Assalamu alaikum warahmatullah. Basiru Diomaye Faye, shugaban ƙasar Senegal, ya tsige Firaministan shi Usman Sonko, wanda shi ne ya yi sababin zuwan shugaban ƙasa a wannan kujera. Abun ba abun mamaki ba ne, yawanci wanda suka karanci ilimin siyasa sun gani wannan tarzoma da ta taso tsakanin Usman Sonko da shugaban ƙasa tana iya kawo wannan abun. Amma wani abu da shugaban ƙasar Faransa ya faɗi sati 2 da ya wuce a Kenya, a lokacin abun ya ban mamaki, amma yanzu duka komai ya bayyana na cewa shikenan sun mallaki Basiru Diomaye Faye, ya zama shi ma bawan Faransa. Jiya dai da dare 22 ga wannan wata na Mayu, bayani ya hito daga ofishin shugaban ƙasar Senegal na cewa shugaban ƙasa Basiru Diomaye Faye ya tsige Firayim Minista, a haka kuma an rushe hukuma, kenan duka ministrori za a canza. Yanzu kenan a Senegal akwai kawai shugaban ƙasa da assembly. Nan da wasu ɗan lokaci zan mu ji wane ne sabon Prime Minister wanda suka zaɓa, wanda shi kuma zai ɗauki nauyin haɗo da zaɓen ministrori wanda za su ci gaba da aiki na wannan tafiya ta hukuncin Senegal. Duka duniya abin da ake magana shine ta ya ne Usman Sonko, wanda shine ya yi sababin zuwan Basiru Diomaye Faye a wannan kujerar ta shugabancin ƙasa, yanzu ya yi mishi wannan cin zarafin. Wasu suna ganin ma cin amana ne na siyasa Basiru Diomaye Faye ya yi ma Usman Sonko. Idan muka koma baya lokacin da aka yi zaɓen Senegal, in kuna tuna, Usman Sonko shine ɗan siyasan da ya yi kowane ɗan siyasa ƙarfi da suka hana Macky Sall ya yi takarar shi ta uku. Macky Sall ya ƙulla ma Usman Sonko duka ƙulla-ƙulla, ya sa shi a cikin gidan kaso don ka a zaɓe shi. Usman Sonko shi kuma sai ya zaɓi Basiru Diomaye Faye, ya ce ma 'yan ƙungiyar shi Pastef su je su zaɓi Basiru Diomaye Faye. A sababin da ya sa Basiru ya yi sawurin, yanzu ga abin da ya wakana, ya ci amana shi. To shugaban ƙasar Faransa sati 2n da ya huce a Kenya ana tambayan shi alaƙan shi da ƙasashen Afirka. Ya ce a tafiyan shi da mu'amalar shi da ƙasashen Afirka ya ɗan canza tafiya da sabuwar strategy. A sabuwar strategy shi, shi Emmanuel Macron ya ce da ya miƙa hannun shi ga ƙasashen Afirka, sai akwai wasu ƙasashe suka yi mishi maraba da wannan sabuwar tafiyan. Ya kira sunanan shugabanni guda huɗu na Afirka, ya ce William Ruto na Kenya, ya ce Alassane Ouattara ba abun mamaki ba ne, ya ce Bola Tinubu Ahmad ba abun mamaki ba ne, ya ce amma kuma abun mamakin Basiru Diomaye Faye, shugaban ƙasar Senegal, wanda ya kamata da a ce Panafricanist ne, ɗan gwagwarmayan Afirka ne. Ya ce Basiru Diomaye Faye ya mai da alaƙansu kaman lokacin Faransa da Macky Sall. Kuɗi ba. A nan sai ya tabbatar mana jiya na cewa shikenan Faransa ta mallaki shugaban ƙasar Senegal. Menene ake maganar mallakan shugaban ƙasar Senegal? Pastef Usman Sonko, ƙungiyar shi da ta taso kullum gwagwarmayan Afirka na zancewa ne sai sun hita daga Sefa. Na zancen cewa ne ba za su yarda ba a riƙa tilasta musu abin da za su yi a ƙasansu. Na zancen cewa ne duka wasu arzikin ƙasashensu su ne za su amfana da shi. Na zancen cewa ne in akwai wasu kamfanoni na Turawa a cikin Senegal, sai sun riƙa biyan tax, sai sun riƙa biyan dédouanement da haraji duka dai gaba ɗaya. Shine tunanin da Usman Sonko tun da ya zo bai canza ba. Babban abu da Usman Sonko ya gagari Turawa shine na zancen an so a sa musu al'adu, harkar luwaɗi nan da sauransu. Usman Sonko, hukuman shi watannin nan da suka wuce suka yi aiki, suka yi to da doka wanda za ta sa a riƙa rufe duka mai yin wannan alfashan da harkan banzan, a rufe su a kaso daga shekara 3 zuwa shekara 5. Akwai wanda za a riƙa cin taron su bayan ma an sa su a kaso. Akwai kuma wanda in ya yi wannan abun da ƙananan yara kenan ƙasan da shekara 18 ko 16, kashewa ma ne. To wannan abun shine ya damu Turawa na cewa Usman Sonko idan ya ci gaba da yin ƙarfi, kenan tafiya zai yi, shi zai yi controlling shi kanshi shugaban ƙasan, shi zai controlling Senegal. Sun gani kamar yadda ƙasashen AES suka kubce ma Faransa, haka Senegal za ta kubcewa. Shi yasa shi kenan sai Diomaye Faye shi ma ya yarda ya zama kamar shi, kamar Ouattara, kamar Tinubu, kamar Talon, kamar shugaban ƙasan Gabon, kamar shine shugaban Guinea. Duka sun ba da kai za su riƙa abin da Turawa suka sawa. Kuma tabbaci ne in an bincika akwai shishigen Faransa a wannan abun. Cin amana ya faru na siyasa Afirka kullum idan wasu suka taso suna so su sama ma Afirka 'yancinta, a cikin mutanen da suka ma amana su ne suke zuwa suke ture su. Wannan abun amma bai rage ma Usman Sonko kiman shi a duniya ba, musamman ma a cikin Senegal. Gagarumin tarban da aka yi mishi jiya da ya hito daga ofishin shi ya je gidansu, kamar gida na famille, ya zamna, anguwan cika ta yi Da dubunnan mutane suna maraba da shi, duka masu bibiyan shi, duka manyan ma'aikatan shi suna jinjina mushi, suka ma yi mushi godiya na cewa ya riƙe ra'ayin shi bai canza ba. Shi kanshi Usman Sonko, a awan da aka ce shugaban ƙasa ya tsige shi, ya rubuta ya ce, "Alhamdulillah, yau zan je in kwana lafiya a anguwanmu." Ya rubuta suna anguwan. Suna nan suna shirye-shirye, za a yi takara na zaɓen 'yan député a wannan 'yan kwanakin da yake zuwa a Senegal. Usman Sonko yana iya aje takaran shi a député, kuma tabbaci ne ci zai yi kenan, matsalan bata ƙare ba. Sannan kuma tabbaci ne shekara 2 nan shiryawa ne Usman Sonko zai yi don ya aje takaran shi a shugabancin ƙasa. Kwana 2 nan Senegal akwai matsalolin siyasa sosai. Zan mu ci gaba da kawo muku duka bayani dalla-dalla. Sai mu haɗu da ku kenan insha Allah da sauran labarun ƙasashenmu. Allah ya kama mana insha Allah. Allah ya sa mu dace.